Zina bashi ce kashi na 41. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta, idan wani ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ba na so haka na fara mu'amala da su, ana tsafe ni ina ji ina gani. Wani abin har azaba nake ji idan ana yi min. Amma hakan babu tausayi ba imani. Wallahi ranar da aka bani jini na ƙi sha, kusan yanka ni suka yi, kuma ina sha na fara kilkila amai. Amma tun daga ranar sai kuma na zama cikakkiyar 'yar ƙungiya, na zama mara imani. Mutum na farko da na fara bayarwa wata mai aikin gidan nan ce. Amma wallahi Sadiya, duk wanda aka kashe dalilin Mahasin ba ni ba ce ba. Saboda shugabar mu ce ta gan shi wata rana ta kawo min ziyara, sai ta nuna tana son shi, shi kuma a lokacin ya nuna baya son ta. Ranar nan kuwa kowa ransa sai da ya ɓaci. Dan a gurin meeting ma da ka faɗa mata maganar da bata gamsar da ita ba, sai ta kashe ka. Kuma inda kika mutu a wajen meeting a wannan gidan, to a zahiri kuma sai dai a ga da safe kin mutu babu sanin dalili. Sai kuma ta fara ɗaukar fansa akan Mahasin. Ta ƙudurci cewa tun da har ya ƙi yarda da soyayyarta, to sai dai kowa ya rasa. Wannan dalilin ne ya saka duk wanda ya ce yana so sai ta kashe. Tana zuwa ne da wata fuska. Aziza kuma ta so lahanta idanuwanta ne saboda ganin tana da karatu a bakinta. Ta kashe miki mahaifi saboda shi ne ya fara ruguza plan ɗinmu ta hanyar bayar da aurenki ga Mahasin. Kuma ta san muddin ya yi sex da ke, abubuwa sun lalace. Shi ya sa farkon zuwanki ta illata ki ta yadda za ki sha jinya sannan ki mutu. Sai dai kuma Allah ya nuna mana iyakarmu. Duk abin da kika gani kamar aljanu, babu wani aljanu, kawai tsantsar tsafi ne. Sadiya, lokacin da Mahasin zai sadu da ke, na so na hana, domin na tabbatar idan na yarda hakan ta faru akwai matsala. Sai dai kuma na kasa. Yayin da ta tabbatar min in har ban hana ba kuma ban haɗa su ba, to lallai za ta ɗauki mahaifiyata a sacrifice na ƙarshe. Na ƙi aminta da hakan. To kuma kuna yin sex shine ta ɗauke ni ta riƙa azabtar da ni, kuma mommy ta ganni. Hankalina ya tashi, na so in gudu. Sai kuma ta sake ɗauka na, ba kuma ta sake saki na ba sai da aka fasa wannan kwalbar. Muhibba ce ta taimaka ta bani wannan kayan na zo nan, domin ita ma ta tsorata da aka kai jinin mommy. To na san ba wai ta bar ni haka ba ne, dole na san akwai abin da zai faru da ni. Don Allah kafin in mutu ko kuma hankalina ya gushe, shi ya sa na faɗa maki Sadiya. Wallahi na sha roƙon mommy ta saya min mota ta ƙi. Duk abin da na tambaya ba ta yi min. Shi ya sa na yi tunanin fara hustling, amma na faɗa mummunar rayuwa.
Kuka sosai take ita kanta Sadiya, jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi.
Zan tafi, amma ki jagorance ni don Allah saboda kar in fita su gane ni.
Kai kawai Sadiya ta gyaɗa. Ta miƙe, ita kuma Fa'iza ta biyo ta a baya. Suna fita falo ta tarar da Jalila da Zaliha. Yaushe kika yi baƙuwa? Ba daɗewa wallahi, ta faɗa da ƙyar. Sai ta tabbatar ta fita da ita gate sannan ta dawo. Ya ilahi, ta furta a farfajiyar gidan tare da tsayawa cak. Kin raka Fa'izar? Gabanta ne ya faɗi, da sauri ta juya ta kalle ta. Wace Fa'iza? Murmushi Zaliha ta yi tare da faɗin tun shigowarta na ganta kuma na gane ta. Amma me yasa kika bari ta fita? Saboda ta faɗa min komai kuma na gane ƙaddara ce ta faɗa mata, kuma babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. A wasu lokutan yardar mu ce take cutar da mu. Idan har na yarda da mutum kuma ya cuce ni, to ya cuci kansa, ba ni ya yi wa ba. Tana gama faɗa ta wuce. Idan kuwa suka san ta zo kin ƙi faɗa musu bayan 'yan sanda na neman ta, me yake tunanin zai faru? Sai dai in ke za ki faɗa musu. Tana gama faɗa kawai ta wuce ta koma part ɗinta. Sai dai hankalinta sam ya ƙi kwanciya, jin an ce har lokacin ba a san inda Mahasin yake ba. Duk da dai ba wani ƙaunarta yake ba, amma abin ya tsaya mata, ga kuma maganar Fa'iza. Ita ta san a halin da ake ciki bata isa ta je ta faɗa musu cewar Fa'iza ta zo ta sanar mata wannan maganar. Jikinta gaba ɗaya ya mutu, sam ta kasa bacci. Jin an turo ƙofa ya saka ta sake ɗagowa da sauri ta kalle ta, sannan ta kalli agogo. 12:30 na dare.
Sadiya ta faɗa tare da ƙarasowa, ita kuwa da mamaki kawai take kallonta. A gefen gadon ta zauna tare da cewa, na san a yanzu ne kawai nake da chance na yi maki magana. Daman baki bacci ba? Ban yi ba saboda abin da yake damuna. Kallonta kawai take yi, ta kasa cewa komai. Habib ya zama cikakken ɗan ƙwaya a dalilinki. Ni kuma? Ta furta da mamaki cike a fuskarta. Eh ke, domin tun da ya rasa ki, shi kenan ba yi da wani buri sai idan ya tuna ki sai kawai ya je ya ɗirka. Me yasa zai yi haka? Bai san illa ne ga lafiyar shi ba? Ta faɗa cike da damuwa, har ma ta manta waccan damuwar da take ciki. Na faɗa masa ya fi a ƙirga amma ya ƙi ji. Kwanakin baya na shiga gidansa da yake muna maƙotaka. Kawai sai tararwa na yi wani abokinsa ya kai masa mace. Subhanallah! Wallahi Sadiya, to yanzu kuma ya yi min maganar zai turo iyaye. Ni kuma wallahi ban san ɗabi'ar nan. Dan Allah zan kira sa ki masa magana ko ya ji taki maganar ya daina. Shiru Sadiya ta yi, duk wani iri take jin ta, ta kasa magana har lokacin da Jalila ta kira Habib sannan ta bata wayar. Sadiya ce, ta furta a sanyaye. Sadiya, lafiya ko na ga kiran nan da daddare haka? Ka kyauta kuma na gode. Yana da kwance amma sai da ya tashi zaune jin wannan furucin. Me na yi maki? Kana tunanin shaye-shaye shine mafita a gare ka? Shiru yayi, ita kuma ta ci gaba da cewa, me yasa ba za ka yi tawakkali ba? Kada ka manta kana rayuwa ne da ƙoda guda ɗaya. Sannan kuma za ka iya samun matsala a hantarka saboda giya da kake ɗirka. Idan har ka ci gaba da shaye-shaye ban yafe maka ba, kuma ba za ka ƙara ganin farin ciki na ba. Tana gama faɗa ta kashe wayar sai kuma ta fashe da kuka. Ikon Allah, wai ita har ma ta fi ni damuwa. Ita take matar aure. Ko don gaskiya ya kamata saboda ya mata halacci sosai a rayuwa. Kira ne ya ƙara shigowa. Jalila ta kalla ta ce Habib ne. Ta miƙa mata, girgiza kai ta yi tare da faɗin ba zan ɗaga ba. Jalila ce ta ɗaga. Don Allah ki ba Sadiya wayar, ta ce ba za ta ɗaga ba. Don Allah ko bata karɓa ba, ki kara mata a kunne. To shikenan. Ta faɗa tare da manna mata wayar. Sadiya, ki yi haƙuri. Na kasa jurewa ne, amma na yi miki alƙawarin insha Allah zan daina. Ba za ka daina ba. Dainawar kawai nake so ka yi. Yau ban sha ba, amma ji nake kamar na yi hauka. Dole sai a hankali. Ka kashe wayar in har ka san ba za ka daina gaba ɗaya ba. To shikenan, na yi alƙawarin na daina. Zan koma gida domin a kula da ni kar in ci gaba da sha. Ya furta cikin sigar rarrashi. Ita kuma bata ce komai ba. Kin haƙura? Eh, ta furta a sanyaye. Na gode. Murmushi Jalila ta yi tare da faɗin na gode Sadiya. Kai kawai ta gyaɗa tare da bin Jalila da ido har ta fita. A washegarin ranar Jalila ta koma Kano saboda abubuwa sun ƙara rikicewa a gidan. Ɓatan Mahasin, domin kuwa an neme shi ko sama ko ƙasa bai kwana a gida ba, to ina Mahasin zai kwana? Cewar Dadi. Ni dai na san inda yana garin nan baya kwanan ko ina sai gida. Tun Dadi ya sa aka tafi neman sa aka kuma watsa a labarai. Sai dai ba amo ba labari har aka yi sati ɗaya. Hankalin kowa ya ƙara tashi. Muhibba, da a ce ina da dama, da na lalata komai, da na tona asirinsu, da na ɗaiɗaita rayuwarsu. Ta faɗa a wahalce tana daga kwance a gidan Muhibba. Fa'iza, mun yi ganganci a rayuwarmu, mun kuma jefa rayuwarmu cikin wahala da halaka. Ban taɓa tunanin cewa akwai ranar da da na sani za ta zo mini ba. Ni tsoro ma nake kar Gimbiya ta gano ni ce na tseratar da ke. Wallahi hakan ba za ta min daɗi ba. Ko da bata gano ba, na san fa ta riga ta tsafe ni ta yadda ba zan ƙara moruwa ba. Ina tsoron in mutu Muhibba, domin kuwa haƙƙin mutane kaɗai ba zai bari in yi kwanciyar kabari lafiya ba. Fa'iza, kin riga kin tuba, ni ma kuma na tuba. Mu ci gaba da istighfari, Allah ya yafe mana. Sanin kanki ne Allah baya yafe haƙƙin wani kan wani. Ni na san in na mutu wuta zan shiga. Ta ƙara fashewa da kuka, kuma ma baya ma fitowa fili sosai. Masu sauraro, wallahi Fa'iza ta bani tausayi sosai saboda ƙaddara ce ta shigar da ita. Kai, gaskiya rayuwar Fa'iza da shigarta gidan 'yan tsafin nan darasi ne ga mutane da dama da suke ganin mutane su riƙa cewa dama su ne. Cikin kuka take kallon Aziza lokacin da ta gama bata labari. Amma kin san kin tafka babban kuskure ko? Kallonta ta yi a tsorace tana hawaye. Wallahi Fa'iza ƙarya take. Shikenan ta ɓatar da yaya. Na san saura kuma ni. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Miƙewa ta yi da sauri, Sadiya ta taso kamar za ta bi ta. Zaliha ta tare ta, kar ki bi ta. Don me? Tunda ke ba za ki iya wani abu ba, ki bar ni.
Sadiya, wannan abun fa magana ce ta tsafi, ni kuma ba matsafiya ba ce. Addu'a kawai za mu ci gaba da yi har Allah ya bayyana shi. To ki bar ni in bi Aziza. Ke baki ga yadda ta fita ba ne? Komai zai iya faruwa, ki haƙura kawai. Kallon Zaliha ta yi sannan ta koma kujera ta zauna ta ci gaba da kuka. Daddy, Fa'iza ta zo gidan nan har ma sun yi magana da Sadiya. Aziza ta faɗa wa Daddy cikin kuka. Wace ce Sadiya? Ya tambaya. Matar Muhsin. Jin haka ya saka suka tafi part ɗin Sadiyar. Suna shiga Zaliha da Sadiya suka miƙe. Ina Fa'iza take? Kai ta girgiza tare da faɗin ban sani ba. Mari Daddy ya wanka mata tare da sake faɗin ina take, ko kuma tare dama kuke tsafin? Aziza ta yi saurin cewa Daddy, ba tare ba. Amma dai ba mamaki ta faɗa mata inda take yanzu. Wallahi ban sani ba. Ni kawai ta ce min tana so ku yafe mata, amma bata faɗa min inda ta bata ƙarasa ba. Daddy ya doke mata baki har sai da ya fashe. Cikin kuka ta ɗago ta kalle shi. Ke, na rantse da Allah ki bar ganin ke surukata ce. Wallahi akan wannan maganar za ki iya zaman gidan kaso. Kallon Aziza ta yi tare da faɗin, Anty, kenan baki yarda da ni ba? Sadiya, ba zan yarda Fa'iza bata faɗa miki inda take ba. Kar fa ki manta a dalilin ta Mommy ta rasu. Na makance. Sannan ta kashe step mom ɗinmu da ta zo gidan nan. Ta kuma gana Raihan azaba. Sai yanzu Allah ya farfaɗo da ita. Da da ƙarar kwana da mutuwa za ta yi. Yanzu kuma ta ɓatar da yaya. To ki faɗa min wace ƙauna ce tsakaninmu da Fa'iza? Ai ni yanzu na shafe babinta na ‘'yar uwa a gare ni. Kuma ko yanzu na ganta, ko ni ko ita wallahi. Bata sake cewa komai ba har lokacin da 'yan sanda suka zo. Abin da ya bata mamaki shine Daddy ya saka suka kama ta a gaban Aziza, amma bata ce komai ba. Da aka fita da ita ma sun fito harabar gidan.
Zaliha da sauri ta bi su tare da faɗin, "Yallaɓai, yallaɓai." Juyowa yana kallon ta kafin ta ce, "Ba ta da laifi yallaɓai, wallahi bata san inda take ba." Ke kin sani kenan? Kai ta girgiza alamun a'a. To rufa min bakin ki a nan kafin ke ma na saka miki handcuff. Tana ji tana gani aka saka Sadiya a bayan mota aka tafi da ita. Da sauri Zaliha ta koma, sai ta ci karo da DJ ta ɗauko Jiniyo. Kuka yake? Eh, ni ma ina dawowa kawai na ji kukan shi. Ba ni shi, ta faɗa tare da karɓarsa. Kai tsaye ta nufi main part ɗin gidan, kasancewar ta san ɗakin Aziza. Can ta nufa direct, knocking ta fara yi, sai da Aziza ta bata damar shigowa sannan ta shiga. Ganin ta ɗauke da Jiniyo ya saka ta miƙe tsaye. Lafiya? An tafi da Sadiya, shi yasa na kawo miki ɗanki ki ci gaba da riƙo saboda kuka yake. Ke? Lallai ma yarinyar nan. To ai gani ne ɗanki ne shi yasa. Ke take rufa asiri. Hannu Aziza ta ɗaga za ta kwaɗa mata mari, ta yi saurin riƙewa. Kar ki kuskura. Ta wurgar da hannun gefe tare da faɗin bari ki ji. Kar ki kamar ni ƴar ƙauye ce, to kar nake kallon ki. Ba zan zama sakarai da hannun kowane banza ya je fuska na ba. Ke kin san wace ce ni kuwa? Rabi mutum rabi aljana. Dan aljanun da ke yawo a jikina kaɗai sun kusa mayar da ni cikakkar ƴar cikinsu. To idan ma Muhsin ɗin ne ya faɗa miki cewar wannan ɗana ne, dakata malama, ni ma fa ina da lissafi. Da Muhsin ɗin watan shi nawa da dawowa? Ba a rufe watanni 5 ba, kuma mun zauna da shi ina masa magani tsawon wata 8. Ni kuma na fara faɗa masa yana da mata. Dan da bai yarda ba, bare ki ce min da ciki ya barta. To na san komai. To da kika sani me za ki yi? Sadiya dai ita ta karɓa kuma ta ce za ta riƙe. Sannan ko a yanzu idan kika dire min shi, wallahi ɗauka zan yi in wullar. Sadiya ke da asara domin kuwa ita ta shaƙu da shi tun yana jariri. Kai Aziza nan, ke ma fa baki da imani kamar. Amma ke kin yi asara wallahi. Ni ke cewa na yi asara? Ƙwarai kuwa, domin ɗan cikin kike wulaƙantawa. Ko shege ne baki sani ba ko shi zai miki rana. Kuma wallahi ki sani yaron nan ya girma ya ji me kika masa sai ya tsane ki. Ai ba ma zai taɓa sanin ni ce uwarsa ba bare ya tsane ni. Ta furta rai ɓace. To malama, fitar min daga ɗaki. Kallon ɗakin Zaliha ta yi, ta taɓe baki sannan ta fita. Dafe kai Aziza ta yi a ranta ta furta. Da ma tun ina da cikinsa na ɓarar da shi. Wallahi ban taɓa tunanin wannan yaron zai zame min masifa ba. Na ɗauka zan so shi. Zaliha kuwa part ɗin ta koma. A kicin ta ji motsin Dije. Tana shiga ta tana wanke-wanke. Dije, don Allah ya za mu yi da yaron nan? Dan sun ƙi karɓar shi. Shiru tai tana kallon ɗan. Ba ki da namban kowa? Ni wallahi ba ni da ita. Amma ai na ga kun saba da Anty Jalila. Ba ki karɓi nambar ta ba? Yo ban da abinki Dije, ni da bani da waya me zan yi da namba ɗinta? Haka ne, ni kuma ban yi tunanin na karɓa ba. Amma mu bari zuwa yamma mu ga abin da zai iya yiwuwa. To masu sauraron mu, kuna ji fa. Bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta likes, comment,
Gyara, tsokaci ko yabawa. Sannan ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode, bye.